Ranar 25 ga watan Fabrairu 1943, wani jirgin sama ya taso daga Ikko zai zo Kano. To, ko dama can bai taso da wuri ba ne, gama bai zo nan Kano ba sai da gab da magariba. A wannan rana kuma akwai hazo ƙwarai. Saboda haka lokacin da ya iso sai ya zarce Kano, sai da ya kai Taura. Lokacin da ya kai can kuwa duhu ya soma. Da ya ga tashar Taura sai ya tsammaci Kano ce. Saboda haka sai ta ba da alamu waɗanda suke in an gani wato an sani yana so ya sauka ne. Duk irin waɗannan alamu da ya bayar bai ga an ba shi izinin sauka ba, domin babu sararin jirgin sama a wannan garin. Duk da haka tilas ne ya yiwo ƙasa don ya sauka. Abinka da duhu, ashe saukan nan da zai yi sai akan wani gida a unguwar Digawa, ƙasar Dagashin 'Yan Yanga, ƙasar hakimin Taura. Wannan unguwa tana arewa maso yamma, misalin mil 4 daga cikin Taura, kuma ba a kan hanyar mota take ba. A cikin gidan nan har ya bi ta cikin rumbuna uku da ɗaki. Inda za ka san ƙaddara in ta zo babu makawa, waɗansu samari biyu shaƙiƙan juna sun yi sallar magariba a masallacinsu na ƙofar gida. Kafin su farga jirgin nan ya make su, tuni suna lahira. Kuma wata tsohuwa ta ɗauko madara daga garkensu wanda yake gab da wannan gida. Ita ma Allah ya riskar da ajalinta a wannan lokaci. Allah ya ji kansa ya gafarta mana baki ɗaya, amin. Ka san fa idan jirgin sama ya zai sauka, tilas ne sai ya yi zaryan nan a ƙasa kafin ya tsaya. To wannan jirgi yana cikin wannan hali tsakanin sagagi da kututturai da filafilansa da fuka-fukansa suka fice. Shi kuwa yana ya tuntsira guji-guji, ashe baturen da ke cikinsa dama guda ɗaya ne, yana ƙoƙarin ya cire harsashi daga cikin bindigogi kuma ya kulle gidan fetur. To Allah ko ya taimake shi ya cire harsashin kuma ya kulle gidan fetur ɗin. Kai, wannan bature ya yi ƙoƙari matuƙa. Ka sani fa gawar baɗi ba ta bana bace, rauni ne kaɗai ya yi a goshi. A sa'ad jirgin nan ya yi wannan abu, wani mutum yana can nesa yana kallon ikon Allah. Nan da nan sai ya garzaya ya faɗa wa dagacinsu. Shi kuma nan da nan ya zo wannan wuri. Yana zuwa sai ya tarar da baturen nan ya fito daga cikin jirgin. Da ganinsa sai ya riƙa cewa Kano, Kano. To su kuma sai suka tafi da shi wurin magajin malam hakimin Taura. A nan kuwa Allah ya sa akwai wata mota ta aikin rijiya a wurin. Sai aka sako baturen a ciki zuwa asibitin Kano. Nan da nan ana magana malam ya yi wa Ciroman Kano waya. Wayan nan ta samu Ciroma da ƙarfe 12:30 na dare. Nan da nan ya sa aka kirawo direban motarsa ya tuƙa sai Taura, ya isa da ƙarfe 4. Da ya yi sallah a barikin Taura, magajin malam ya zo, suka tafi wurin da aka yi hatsarin nan, suka dudduba sarai, suka yi bakin ƙoƙarinsu na taimako. Ashe ma akwai wani tsoho mai shekara 70 wanda ya rauni a hannu, da kuma wani saurayi. Ciroma dai ya yi ƙoƙari aka kwazo su zuwa asibiti, amma suka ƙi fafur. To wannan abu dai sai mu ce Allah ya sauƙa, amin amin, in ji Mai Kano Dutse.